Shin menene kafirci? Al-Qurtubi yake cewa wal kufru diddul iman. Hanya mafi sauƙi da zaka bayyana kafirci shine kishiyar imani. Duk abin da yake karo da imani to shi ake kira kafirci. Wa huwa al-muradu fil aya. Wannan irin kafircin shi ake nufi a cikin wannan ayar. Domin ita kalmar kafirci a Larabci tana da ma'anoni da yawa kamar yadda zaka zo ka ji. To amma wacce ma'ana ce Allah Maɗaukakin sarki yake nufi a nan? Kafirci na ƙin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabawa da shi shine karo da imani. Yace wa qad yakunu bi ma'ana juhudin ni'ma wal ihsan. Kafirci yakan zo wani lokacin da nufin musu ga ni'imar Allah da kuma kyautatawar da Allah Maɗaukakin sarki ya maka sai ka yi musunta. Wa minhu qawluhu alaihi salamu fi nisa'i fi hadithil kusufi. Daga cikin irin inda za a ji wannan ma'anar ta fito a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama rana ta kisfe a zamanin shi, yawa musulmi sallah, da ya zo yana jawabin huɗuba sai ya ce wa ra'aitun nara, kuma a yau a cikin sallan nan tawa na ga wutar jahannama, falam ara manzaran kal yawmi qattu afza, tunda nake ban taba ganin wani abu da na kalla ya rikita ni ya tayar min da hankali irin yau ba. Wa ra'aitu akthara ahliha nisa'u, kuma sai na ga mafi yawancin yan wuta to mata ne. Qila, sai aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, bima ya rasulullah, menene yasa mata suka fi kowa yawa a cikin wuta? Qala, sai ya ce bi kufrihinna, saboda kafircin su. Kila, sai aka ce a yakfurna billah, mata na kafircewa Allah ne? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce yakfurna al'ashira, suna wulaƙanta miji, suna tozartar da miji, suna cin mutuncin miji, suna rashin godiya ga miji ga kyautatawar da ya. Kaga a nan menene kafirci kenan? Butulci. Ba shine kafircewa Allah ba. Kaga dan haka kafirci a nan ba shine wancan irin kafircin ba. Wa yakfurna al-ihsana, duk irin mutunci da kyautatawa da daraja da miji ya baiwa mace sai ta wulaƙanta, ta rena, ta maganganu na fajirci, na rashin godiya. Law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra kullahu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da zaka shanya rayuwarka kana kyautatawa ɗaya daga cikin su, thumma ra'at minka shay'an, ran da ta ga gazawa daga gare ka, ko ran da ta ga kuskure daga gare ka, ko ran da kai ganganci, ko ran da wani abu dai akasin abin da ka saba yi. Me ka saba yi? Kyautatawa. To ran da ka munana, qalat, sai ta ce ma ra'aitu minka khairan qat, tun da muke ban taba ganin alherin ka ba, baka taba min wani ta goma shi ba, ba abin da ka taba tsina na mini. Mata kenan. Kun ji har manzon Allah, Allah ya mai wahayi, yayi karatu dangane da sirrin mata. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito ainihin wannan hadisi. Yanzu kaga wannan hadisi ya bayyana mana cewa kafircin da Annabi ya faɗi mata ke a cikin wannan hadisi ba shine kafircin da ayar take magana ba ko? To dan haka in ka je kana bincike sai ka ji malaman aqida sun ce shi kafirci nau'i nau'i ne. Akwai kufurun ni'ma wal ihsan, shine wannan na mata. Akwai kufurul iman, kafircewa daga imani, ina fata an gane. Akwai kufurul zira'a, kafirci na noma. Ina wannan yake kuma? Gashi malam yake cewa wa aslul kufri fi kalamil arab, saboda asalin kafirci a cikin zancen Larabawa as-satr wa taghtiya, lullubewa da rufe abu, asali shine kafirci. Wa minhu qawlu sha'iri, ya ce ga wani mawaki da yake cewa fi lailatin kafara nujuma ghamamuha, ya ce a wani dare wanda taurari sun ainihin wato lulluɓe dare, wato dare ya lulluɓe taurari. Kaga a nan sai ya ce kafaran nujuma ghamamuha, wato dare, duhun dare ya ainihin wato lulluɓe ainihin wato hasken taurari, ko kuma taurari sun lullubu, hasken su ya lullubu. To kaga a nan menene lullubewa din? Kafara. Ina fata an gane. Muna makaranta, wani malami da ke karantar da mutum muna sakandare, mutumin ƙasar ainihin abin nan, wannan Misra, Dr. Taha, Allahu alam, don ko lokacin ya kai kusan shekara 60 a duniya, ban sani ba yanzu ko Allah ya mishi rasuwa. Wata rana kawai da ya shigo, mutum ne mai raha, sai ya shigo ya ce, Man minkum yuridu al'am an yakuna kafiran? Cikin ku bana wake so ya zama kafiri? Haka kowa ya fahimta, sai aka yi shiru. Yau kai ka daga hannunka ka ce bana zaka kafircewa Allah? Malami ne na larabci, ashe ga abin da yake nufi nan, ai satraha. Ina fata an gane. Wa minhu summiya al-lailu kafiran li'annahu yughatti kulla shay'in bi sawadi, saboda dare yana lulluɓe komai da duhun shi, don haka Laraba sukan kira dare kafiri, mai lullubewa, a ce kafirin ya zo, ma'ana dare ya zo. Ina fata an gane. Malam ya sake cewa wal kafiru aidan al baharu, haka teku ma Laraba suna ce mishi kafiri. Wan naharul azim, da babban ainihin kogi, duk suna kiran shi. Wal kafiru az-zarra, kaji kuma ya ce haka az-zari'u, mai shuka. Wal jam'u kuffar, jam'in su shine kafirai. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce kamasali ghaisin, kamar ruwan sama ne, a'jabal kuffara nabatuhu, wanda ya sauka kan tsirrai har kafirai suka yi sha'awar tsirran. Suwaye kafiran? Manoma. Ina fata an gane. Kaga larabci kenan. To abin da ake nufi da kafir a nan kenan manomi. Don haka kamasali ghaisin a'jabal kuffaru nabatuhu, kamar ruwan sama ne da ya sauka ya jika tsirrai, sai manoma suke sha'awa. In yabanya ta haɗu sai kaga manomi yana kewayawa yana sha'awa. To shine ya ce man minkum yuridu al'am an yakuna kafiran. Damuna ta sauka ne, sai ya ce bana cikin ku wane ne zai zama manomi? Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.